Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban ƙayataccen labarinmu mai suna A Daren Farko, wanda yake zuwa muku a tashar Farfajiya Hausa TV. Tare da ni mai gabatar muku Momin Dija. A baya mun tsaya inda Barista Abbas ya ce, to shikenan, mun ji ke kika kashe Dr. Khalifa. Gaya mana me yasa kika kashe shi? Ta amsa, ni ma ban san dalilin da yasa na kashe shi ba. Ba wani laifi da ya yi miki? Bai min komi ba sai alheri. Ba komi tsakanina da shi sai alheri. Ban sani ba ko alkhairin ne yasa na yi masa sakayya da kisan kai. Tsakiyar dare ne, za mu iya kiran lokacin ƙarfe 2:30 na dare. Fatima na zaune a kan dandaryar siminti. Ana muku-mukun sanyi ne a lokacin, amma ita ta jiƙe sharkaf da gumi sakamakon matsanancin halin tashin hankalin da ya gagari rayuwarta da rayuwarta ke fuskanta. Ita kanta yadda al'amuran suka faru suna matuƙar bata mamaki. Koyaushe tambayar da take wa kanta ita ce, waye ya kashe Dr. Khalifa? Me ya yi wa wanda ya kashe shi? Me yasa ba a kashe shi ba sai a daren su na farko, a daren farko na amarcinsu? Aka biyo shi har cikin gida a kan gadonsa aka kashe shi. Tabbas duk wanda ya kashe Dr. Khalifa ya isa azzalumi. Ita da Dr. Khalifan ne baya son shi yasa aka kashe shi a sigar da duk wanda ya gani zai ce ita ta kashe shi. Ita da Dr. Khalifa me suka yi wa wani da ya daidaici irin wannan dare a gunsu ya kashe mata miji? Wannan ita ce tambayar da take wa kanta tun lokacin da aka kulle ta a wannan guri. Ita ce tambayar da ciwon da yake mata a zuci ke barazanar sa zuciyarta ta buga. Ta tadda mata ajalin saboda tsananin damuwa. Allahu Akbar, ashe ko kwana ɗaya ba za ta yi a gidan miji ba. Bala'i zai faɗa musu a daren su na farko. Sai ka ce ana tariyo mata rayuwarta da abin da ya gudana a tarihin rayuwarta gaba ɗaya. Haka ya rinƙa wanzuwa a zuciyarta da ƙwaƙwalwarta kamar shirin fim. Malam Haruna shine mahaifin Malam Musa, wanda ya kasance shine mahaifi ga su Fatima. Asalin Malam Haruna Bafulatanin Gombe ne, yawon neman karatu ya kawo shi Kano. Kasancewarsu Fulani ne na Jame, inda ya zauna a hannun wani shahararren malami mai babban tsangaya a nan Kano. Allah ya yi Malam Haruna mutum ne mai tsananin haƙuri da biyayya. Malamin nan da iyalansa suna matuƙar jin daɗin zama da shi. Inda a sanadin haka ne suka ɗau ɗiyarsu Maryam suka bashi aurenta, ita kuma ta haifa masa ‘'ya'ya maza har bakwai. Malam Musa ne autansu. Bayan rasuwar Malam, Malam Haruna shi ya zamo magajinsa. Dan duk a cikin almajiransa na wannan lokaci ba wanda ya kai shi shaƙuwa da shi. Ga kaifin basira, ya ci gaba da jagorantar tsangayar, kuma shi ya riƙe iyalan malam har zuwa shi ma lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi ransa. Sai ɗansa Malam Musa ya gaje shi. A lokacin ma bai daɗe da auren fari ba, inda matarsa Zainab ta fito ita ma daga zuri'ar tsohon malami marigayi Malam Yakubu. An ce na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Malam Musa ya yi kyakkyawan gadon hali na haƙuri da tsananin juriya irin na mahaifinsa. Mutum ne mai matuƙar sauƙin kai da sanin ya kamata. Haka ita ma matarsa Zainabu babu abin da ya dame ta da zafafawa kanta game da rayuwar duniya. Suna zaman su lafiya a ɗan ƙaramin gidan da yake haya kusa da makarantarsu, ba su dogara da kowa ba sai Allah. Mutane ne da ko kaɗan ba su da kwaɗayi. Mutanen unguwar suna jin daɗin zama da su sosai, ana zaune lafiya. Aliyu shine ɗa na farko da Gwaggo Abu ta fara haifa wa Malam. Sai mai sunan Malam Yakub, suna cewa da shi Malam. Sai Ruƙayya, sai Fati, sai mai sunan Malam Haruna, suna ce masa Babangida. Sai Muhammadu Nazifi, sai Nuruddin. Ba su da wadata ta dukiya, rayuwa ce ta rufin asiri, amma akwai wadatar zuci da son juna.
Rayuwarsu tana yawan ba mutane sha'awa yanda suke kamu da tarbiyya da girmama jama'a da 'ya'yan gidan masha Allahu haka suke, amma ba kamar Fatima. Ita ce tafi faɗa kowa, ita ce tafi kowa ɗaukar halayen mahaifinsu kamar yadda tafi kowa kama sak da mahaifinsu. Don haka ne tafi kowa kyau a gidan. Kaf zuri'an marigayi Malam Haruna kyawawan gaske ne, har kwatance ake da shi a garin saboda kyawunsu, ga uwa uba farin jini. Duk da cewa ba masu kuɗi ba ne, ba su da komi sai rufin asirin Allah. Tun Fati tana 'yan mitsitsiyarta ake mata shaidar haƙuri da sauƙin kai. Inda Fatima ta shiga sai an yaba halayyarta, ballantana biyayya ga iyaye, waɗanda suke ji kamar ta yi musu numfashi na tsananin so da ƙauna, ko kuma ta kwanta su dinga bi ta kan ruwan cikinta don biyayya. Haka a makaranta malamanta ke ji da ita bayan mai da hankali akan karatu da gudun fitina, ga biyayya da tsafta. Fatima kyakkyawar gaske ce, daga ganinta ka ga Bafulatana sak. Zai wahala mutum ya gaji da kallonta, saboda Allah ya yi mata baiwar kyau mai tsayawa a zuci. Bayan auren yayarta Ruƙayya da shekara 2, wata rana da daddare Malam Musa yana zaune kan tabarmarsa. Gwaggo Abu tana gefe ita ma kan tabarmar, yayin da Fatima ke zaune kusa da su tana yi masa fifita. Ya ce, Zainabu, yaya batun ɗan gidan Ruƙayya ya warware ko? Ta ce, Alhamdulillah, jiki kam da sauƙi. Yau da na je na iske shi yana ta wasa da yara. Ya ce, Masha Allah. Sannan ya gyara zama ya dubi Fatima ya ce, Fati, yaya batun haddarki ta jiya, kin haddace? Ta ce, na haddace, har ɗazu na ma ba da a gaban Malam Musbahu ya daɗa min wani. Ya yi murmushi ya ce, Alhamdulillah, yana daga cikin ni'imar da Allah yake yi wa mutane shine ya ba su ‘'ya'ya na gari salihai waɗanda za su zamo farin ciki a gare ka. Fatima, ina matuƙar alfahari da ke saboda kina da hankali da biyayya. Ban taɓa shakku akan biyayyar da kike mana ba. Wannan shine dalilin da ya sa kai tsaye ko shawara ban yi da ke ba. Na ɗauke ki na bawa Malam Musbahu aurenki saboda na fahimci halayyar ku ta zo ɗaya. Shi ma mutum ne da Allah ya hore masa haƙuri da sanin ya kamata. Tunda nake da shi bai taɓa aikata min wani abu na asha ba, sai dai ajizanci irin na ɗan adam wanda yake kai mutum ga kuskure. Amma duk da haka ina neman yardarki, idan kin yarda ba wani abu ne mai girma a gare ni ba, don ina da yaƙini da kwanciyar hankali akan hakan. Idan kuma kin ce baki yarda ba, ma'ana ba kya son shi, ina mai yi miki rantsuwa da girman Allah ba zan damu ba. Na san Allah ne bai ƙaddara Musbahu mijinki ba ne, shi yasa kika ƙi amincewa da shi. Fatima kanta na ƙasa ta shiga sharar ƙwalla bata ce komai ba. Malam ya ce, Fatima, kada wannan magana ta ɗaga miki hankali, balantana ta jefa zuciyarki cikin damuwa. Cikin shashsheƙar kuka Fati ta ce, dole in damu baba. Ban taɓa tunanin akwai wata rana da za ka yi tunani zan bijirewa umarninka ba. Har ina da abin da zan yi wanda zai sa in yi gaban kaina ba tare da umarninka ba. Wallahi idan har akwai wata rana wadda za ta zo in bijirewa umarninku, bana fata ta riske ni. Bana fata ta riske ni ina mai numfashi a duniyar nan. Gara in mutu da in ganta. Saboda haka baba na ba buƙatar ka ka ƙara neman yarda ta a bisa wani abu wanda kake nufin zartarwa a kaina. Na amshi Malam Musbahu hannu bibbiyu kuma zan yi masa biyayya bakin iyawata. Malam Musa ya girgiza kai ya ce, Allah ya yi miki albarka Fatima. Ubangiji Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Biyayyar da kika yi mana Allah ya sa 'ya'yan da za ki haifa su yi miki wadda ta fita. Duk da haka ina mai tabbatar miki da cewa haƙƙinki ne in nemi amincewarki akan aurenki da Malam Musbahu kamar yadda na yi miki bayani a baya. Ba wai don ina shakkun amincewarki a gare ni ba, sai dai in baki Haƙƙinki a matsayina na mahaifinki. Yadda nake miki wannan magana haka na zaunar da Musbahu. Na ce da shi, Musbahu, yau fiye da shekarar 10 a hannuna. Lokacin da ka zo da sassafe kana kuka kana ce min in taimake ka in je in bawa kawunka haƙuri, matarsa ta yi masa sharri zai dake ka. Na tambaye ka abin da ka yi mata, ka ce min cewa ta yi da shi na yi mata sata. Malam Musa ya ce, Fatima, a lokacin ne na sa Musbahu a gaba gidan kawunsa wanda yake bayan wannan layin namu, kasancewarsa maraya. Mahaifiyarsa ta rasu tun yana yayayye, yayin da mahaifinsa ya rasu bayan shekara ɗaya tsakani. Wannan shine dalilin da ya sa ƙanin mahaifinsa ya ɗauke shi ya bawa matarsa, wadda ita kuma ta ɗauki tsanar duniya ta ɗora masa, take wahalar da rayuwarsa. Abin da ya sa Musbahu ya zo guna shine lokaci-lokaci kawun nasa yana zuwa da shi nan don ɗaukar karatu da magariba. Kuma ya san akwai fahimtar juna tsakanina da kawunsa. Lokacin da muka je gidan na yi sallama da kawun ya fito, yana gani na tare da Musbahu ya faɗa. Ko gaisawa bai bari min yi ba. Inda yake shiga ba nan yake fita ba. Da ƙyar na sa ya yi shiru. Na ce, Alhaji Habibu, ba haka ake lamarin duniya ba. Idan mace ta gaya maka magana sai ka bincika kafin ka ɗauki mataki. Sha'anin mata idan aka ce ba su suka haifi ɗa ba sai a hankali, balantana ɗan da yake maraya. Alhaji Habibu ya ce duk abin da ya gaya maka ƙarya ne, don ya ji kawai ana cewa maraya ne. Duk abin da aka ajiye a gidan nan sai ya sace, ya siyar, sannan idan na yi masa magana sai ya tafi. Yana haɗa ni da mutane ana cewa muna cutar da shi, alhalin shi maraya ne, don ba mu muka haife shi ba. Ina dalilin wannan? Haka kawai an bani ajiyar kuɗaɗe masu yawa ya bi dare ya bi rana har ɗakina ya sacen, to ba zan iya ba. 'Yan sanda zan sa su kama shi su kulle in huta, ko kuma in kai shi gidan kangararrun yara, kaga na huta. Na dube shi tsam sai da ya gama faɗace-faɗacensa. Na ce, to ni kam ba zan bari ka kai Musbahu gidan kangararrun yara ba, tunda shi ba kangararre ba ne. Idan kai ba za ka iya riƙon shi ba, don kawai ba kai ka haife shi ba, ni zan iya. Sai dai ina son ka dinga tunawa wannan yaron maraya ne, kuma maraya ne a gare ka. Idan ka ci amanar shi Allah zai tambaye ka, kamar yadda ya zo a cikin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ya tambayi kowa akan abin da ya bashi kiwo. Mai gida mai kiwo ne, Allah sai ya tambaye shi akan iyalansa, ya ya tafiyar da su. Ya katse ni cikin fushi ya ce, ni ban ce ka yi min wa'azi ba tunda nan ba makaranta ba ce. Ka ce za ka iya riƙe Musbahu, ka ga gashi nan ku je ku ƙarata. Idan ya gwada maka mugun halinsa, za ka kore shi ne. Da kai ka kama da sannu zan gan ku a rana. Na ce insha Allahu ba za ka gan mu a rana ba. Kai ne dai za ka yi nadamar abin da ka yi masa. Da sannu za ka ga sakayyar da Allah zai yi masa. Kuma da sannu za ka gani wata rana zai zama abin taimako gare ka da iyali abin taimako gare ka da iyalin naka ma waɗanda suka haɗa kai da su kuka wulaƙanta shi. A lokacin kawu Musbahu ya shiga ɗakin da Mustapha yake kwana a zaune, ya dinga watso masa kayansa yana masifa. A haka na taya shi muka kwaso kayan. Wannan shine dalilin zaman Musbahu a gidan nan. Lokaci dangin iyayensa na uwa da na uba suka zo guna suna yi mini godiya, shi ma yana ziyartar su. Malam Musa ya ci gaba da cewa, Fatima, lokacin da na gama tunasar da Musbahu waɗannan labari kansa na ƙasa. Na ƙara da faɗin, Musbahu, lokaci ya yi da za ka yi aure. Shekararka 27 a duniya. Kana buƙatar ajiye iyali tunda Kake baka taɓa ce min ga wata mace da kake so ba, saboda kunya da kake da ita da kawaici. Musbahu, ka rayu kana hidima gare ni bakin iyawarka. Allah kaɗai ya san ƙaunar da nake maka. Wannan shi yasa na ɗauki ɗiyata mafi soyuwa a zuciyata na baka ita don ta zamo matarka, uwar 'ya'yanka. Yayi saurin faɗin Fatima, yana mai dafa ƙirji da fiddo ido. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarinmu na gaba.